Ambatanka. Qala Yahya bin Adam, Yahya bin Adam yana cewa bin nubuwa, an ɗaukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar annabta. Waƙila, wasu malamai suka ce wa rafa'na laka dhikrak shine idza dhukirtu, duk lokacin da aka ambaci Allah, to dhukirta ma'i, za a ambace ni tare da kai, za a ambace ka tare da ni. Shine ma'ana da ake da mutum zai ce la ilaha illallah, sai ce Muhammadur Rasulullah. Waƙila, wasu malamai suka ce a'a, fil azani wal iqama, zaka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, za a ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haka a wurin ke kiran, haka a wurin iqama, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. قال الفقيه القاضي أبو الفضل: هذا تقرير من الله جل اسمه لنبيه. Malam ya ce wannan tabbatarwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga annabinsa, ala azimi ni'amihi ladayhi, akan girman ni'imar da Allah ta'ala yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sharifi manzilatihi, da girman matsayinsa, indahu, a wurinsa, wa karamatihi alaihi, da karrama wadda Allah ta'ala yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi an sharaha qalbahu, ta yanda ya yalwata zuciyarsa, bil imani, da imani. Aka yalwata zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da imani, wal hidaya, da shiriya, wa wasa'ahu li wa'yil ilmi, aka yalwata ƙirjin ta yanda zai iya ɗaukar ilimin da babu wani abin halittar da ya taɓa ɗaukar shi, wa hamlil hikima, aka zuba masa hikima wurin isar da saƙo. Shi yasa zaka ga idan ka ɗauko littafi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga littafi ɗaya an zo ana mai sharhi mujalladi 10, saboda abinda manzon Allah sallam yake ɗauke da shi na hikima na jawami'ul kalim, sai a zo a yi minti 30 ana bayanin abin da bai wuci layi biyu ba ko layi uku, saboda hikimomin da ke cikinsa. Jimla ɗan kaɗan sai a fiddo abubuwa masu ɗimbin yawa a cikinsu. Warafa anhu thiqala umuril jahiliya, Allah ta'ala ya ɗauke masa nauyi na dukkanin al'amuran jahiliya, shi bai da alaƙa da su. Wa baghadahu li siyariha, Allah ta'ala ya sanya mace tsanarsu a tarihin shi, babu inda ya haɗu da su gaba ɗaya. Wa ma kanat alaihi bi zuhuri dinihi, da bai wanda Allah ta'ala ya masa ta yadda ya bayyana addininsa, addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ta'ala ya bayyana shi a duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuci shekara 30 ba da yin wafati, sai da addinin shi ya tinkari ƙarshen duniya ta gabas, ya tinkari ƙarshen duniya ta yamma, sai da Allah ta'ala ya bayyana da addinin. Dama ya ce li yuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Ko masu ƙi sun ƙi, wannan addinin sai ya kai duk inda ba a so sa. Shi yasa zaka iske duk wannan hayaniyar da ake a duniya, ana kashe manya-manyan maƙudan kuɗaɗe, ana yin barazana ga mutane domin a fice hasken addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ana yi a banza. Gashi nan, walladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha summa takunu alaihim hasaratan summa yughlabuna. Ai kaga yanzu hadisu sa'a, a yanzu hadisi abinda ake tattauna a duniyar labarai a wannan 'yan kwanakin shine tunan sililin da aka yi na wane ne, Epstein ko? To kaga kusan zaka iske duk wani abin da yake na ɗabi'a kyakkyawa ta ɗan adamtaka, ya tabbatar da duniyar yamma ba ta da alaƙa da shi ta kusa ko ta nisa. Yanda ake tunkulo sunayen manya-manyan mutanen da a duniya da an maganar Turawa waɗanda suke fafutukar duniya, sai ga su ne za a kawo a gaba. Su ne ke da kisa-kisai na luwaɗi da ƙananan yara, su ne ke da kisa-kisai na zina da ƴan ƙananan yara, kuma suke zagin addini, ya ce a aurar da yarinya ƴar ƙarama, wa ya ce a aurar da yarinya ƴar ƙarama. Yaran fa da ake ɗaukowa suna zina da su, su fa magana jarirai ne ma, ba magana yara ma ƴan ƙanana ba. Ake luwaɗi da su, ake shan jinin mutane, ake kashe mutane a jazirar. Bayan an rufe ta, yanzu kuma ake so, yanzu yake so shi kuma ya sai Greenland domin ya buɗe sabuwar wata jazirar nan domin a ci gaba da lalata da barna a ciki. Da haka duk wani batanci da za a yi ma addinin Musulunci, wannan addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to Allah ta'ala ba zai bari ba. Duk yanda aka yi tafiya, sai ya gwada cewa lalle addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ma al'umma da shi, babu wanda zai tsira a duniya sai ya yi riko da shi.
Kuma duk wanda ya sake shi, duk abin da ka kama to tashar daji ce, kuma ƙarshe ga halaka za ka ƙare. Kuma maƙiyansa sai sun wulaƙanta tun a duniya kafin a lahira. Inna shani'aka huwal abtar. Bi zuhuri dinihi ala dini kullihi wa hatta anhu uhdata a'ba'ir risala. Allah ta'ala ya sauke mashi duk wani alhaki na nauyin annabta ga baki ɗaya. Wan nubu'a, manzanci, wan nubuwa da annabta, li tablighihi lin nasi, domin ya isar wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saukan musu. Duk wani nauyin abin da zai nauyaya mashi ya kasa, sai da Allah ta'ala ya sauke mashi shi tun kafin ya aiko shi. Domin ita ka'ida a rayuwa, idan Allah ta'ala yana so ka cimma abin da zaka cimma na daidai, sai Allah ta'ala sai ya sauwaƙe maka hidimar abu. Sai Allah ta'ala ya sauwaƙe wa manzo Allah sallam kwata kwata aikin manzanci da annabta baya jin nauyin shi ko muska da rasa. Yana yin shi ne cikin nishaɗi. Ka san ko ibada kai, akwai wanda ana gama zai ce, "Wash, Allah ya taimake mu mun gama wannan." Kaga da kyal aka samu aka yi ta kenan. Yana jin wani aiki ne, wani nauyi ne aka dora mashi. To Allah ta'ala wannan bai da alaka da manzon sallam, duk abin da yake na manzanci cikin nishaɗi. Shi yasa ya ce waju'ilat qurratu aini fi salati. An sanya mun natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa idan ina cikin sallah. Da ya shiga sallah zai ji wani daɗin rayuwar da kwata-kwata a rayuwa kafin sallar nan baya cikin shi. Duk lokacin da yake aiki na ibada, to zai rinka jin wani daɗi a rayuwa wanda kafin ya shiga cikin wannan ibada baya cikin wannan nishaɗin. To ka kai matuƙa ta yadda Allah ta'ala yake ƙaunarka ke. Wa tanwihihi bi azimi makanihi, ta yadda Allah ta'ala ya rinka bayyana girman matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jalil rutubatihi, da girman matsayin da ya taka daga wannan zuwa wannan, wa rifa'ati dhikrihi, da yadda ya rinka ɗaukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qiranihi ma asmihi ismahu, da yadda Allah ta'ala ya rinka cakuɗa sunan shi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ce ashhadu an la ilaha illallah, za a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Qatada, Imamu Qatada ya ce rafa Allahu ta'ala dhikrahu fi dunya wal akhirah. Allah ta'ala ya ɗaukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya, haka kuma ya ɗaukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a ranar tashin alkiyama. Falaysa khatibun wala mutashahhidun wala sahibu salatin illa yaqulu, ya ce babu wani mai huɗuba da zai yi huɗuba face a cikin huɗubar sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wala sahibi wala mutashahhidun, haka wanda zai ce zai shaida ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wala sahibi salati, haka duk wanda zai yi sallah a cikin sallar shi, ko a kiran sallah ko a iqama, illa ya qulu, face sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. وروى أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أتاني جبريل. An rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amin, wanda tsira da aminci Allah suka ƙara tabbata a gare shi, ya ce atani Jibril, lalle Jibril ya zo mu. Fa qala, ya ce inna rabbi wa rabbaka yaqulu, lalle ubangiji na kuma ubangijinka yana cewa, tadari kaifa rafa'atu dhikraka, shin ka san yanda na ɗaukaka ambatanka? Qultu, sai manzo Allah sallam ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi ne suka sani. Qala, ya ce idza zukirtu zukirta ma'i, in aka ambace ka, in aka ambace ni, to za a ambace ni tare da kai. Ko da sanadin hadisin bai inganta ba, to ma'anar amma ta tabbata cewa za a ce ashhadu an la ilaha illallah, za a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, za a ce la ilaha illallah, za a ce muhammadar rasulullah. Wa qala Ibn Ata'i, malam Ibn Ata'i ya ce ja'altu tamamal imani bi dhikrika ma'i, cewa Allah ta'ala ya sanya cikar imani sai an haɗa ambatan Allah da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala aidan, kuma ya ce ja'altuka dhikran min dhikri, na sanya ka ambatanka wani ɓangare ne na ambatuna. Da mutum zai zo a ce ya zauna yana zikiri, wane yana zikiri, to.
To idan zai yi salati ma za a lissafa cikin wannan zikirin. Salati wani ɓangare ne shi ma na zikiri. Kuma da za ka zauna ka rinka cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, cikakken zikiri kai. Ka haɗa ambatan Allah da kuma ambatan manzon sallam, kuma duka an kira shi da ambatan Allah. Faman zakaraka zakarani, wanda duk ya ambace ka ya ambace ni. Wa qala Ja'far bin Muhammad as-Sadiq: la yadhkuruka ahadun bir risala illa zakarani bir rububiyyah. Imam Ja'far as-Sadiq, ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an rawaito yana cewa la yazkuruka ahadun, babu wanda zai ambace ka bir risala, da annabta da manzanci, sai ya ambace ni da rububiyya, sai ya ambace ni da matsayin ni ne wanda na aiko ka, ni ne mahaliccinka, ni ne na tsara maka komai. Wa ashara ba'duhum fi dhalika ila maqami shafa'a. Wasu suka ce wa rafa'na laka dhikrak ɗin nan shine Allah ta'ala ya ɗaukaka ambatan manzon sallam, shine abin da zai faru a ranar alkiyama wurin ceton nan. Za a ce wurin kowane annabi a nemi ceto, a nemi ya nema wa al'umma ceto, ya ce ba zai iya ba. A zo wurin manzon sallam, shi kuma ya je ya faɗi gaban Allah ya yabe shi da abin da shi ma a yanzu bai san kalmomi ba, sai a wannan ranar za a gaya musu. To a wannan wunin kowane halitta tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa zamanin manzon sallam, magana Annabi sallam kawai ake ya ana neman alfarmar ya nemo wa al'umma a samu a yi ceto. Wa min dhikrihi ma'ahu ta'ala, yana daga cikin ambatan shi tare da Allah subhanahu wa ta'ala, an qarana ta'atahu bi ta'atihi. Allah ta'ala ya cakuɗa yi masa biyayya tare da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wasmahu bismihi, ya cakuɗa sunan shi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ati'u Allah war rasula, ayi ma Allah biyayya kuma ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wa qawluhu aminu billahi wa rasulihi, Allah ya ce ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa jama'a bainahuma biwawul aqfil mushrika, sai Allah ta'ala da ya tashi sai ya hada da wawul aqfi, wanda ita tana gwada da wannan da wannan. Wala yajuzu jam'u, tana gwada tarayya wannan da wannan, ayi ma Allah da'a kuma ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Mala ya ce irin wannan wawul aqfin, wala yajuzu jam'u hadha al-kalam bi ghairi haqqihi sallallahu alaihi wasallam. Ba a irin wannan ga wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ko a yaranka na Hausa, in dai akwai tarbiyyar magana, aka ce a yi ma Allah da'a, a yi wa manzon Allah sallam da'a, sannan a yi ma sauran malumma idan sun dace da maganar Allah da maganar manzon Allah sallam. Kaga saura duk sai da aka yi bayani, shi kuma nasu ba wani bayani, mutlaqat da'a ake gaba ɗayan su. Idan akwai makantacciyar biyayya, to daga Allah sai manzon shi kawai ake da ita. In wannan kalmar in ta inganta a Hausa, a ce makantacciyar biyayya, in sahat, to Allah da manzon shi kawai ake ma ita. Eh, shi ba nan bata dace ba. Eh, abi na gaba idan ya ba Allah kawai haka ya kamata a ce. Eh, ba wai kawai bin na gaba kawai an ba Allah bai wannan na gaban malami ka bi shi, ai sai ka kauce wallahi. A kai, ai a canza magana ma tun da wuri. حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن محمد الجياني الحافظ، masanin hadisin nan, فيما أجازنيه, cikin abin da ya bani ijaza akan shi, wa qara'atuhu, na karanta shi, ala siqatin anhu, daga ingantattun mutane, su kuma sun karanto daga gare shi. قال يتي حدثنا أبو عمر النمري قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر بن داسة حدثنا أبو داود السجزي حدثنا أبو وليد الطيالسي حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه. Wannan hadisi daga Huzaifa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce la yaqulanna ahadukum ma sha Allah wa sha'a fulan. Kada ɗayan ku ya sake wurin magana da rinka cewa abin da Allah ya so wane ya so kawai shi za. Wannan kalmar kuma akwai ta a bakin 'yan siyasa mana, Allah ne shi kiyaye. Walakin ma sha Allahu summa sha'a fulan, sai a ce abin da Allah ya so sannan Sannan ba wai kawai a akafin shi da wawu ba, abin da Allah ya so wane ya so, a'a, abin da Allah ta'ala ya so sannan haka ya kamata a yi shi, kada a yi akafin shi da wawu. قال الخطابي رحمه الله تعالى: أرشدهم صلى الله عليه وسلم إلى الأدب. النبي صلى الله عليه وسلم ya ɗora mutane akan ladabi. Wato ko shi ladabi malam na magana, wallahi dole mutane sai sun koye shi a janibin Allah da janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun tasirantu da sakin baki malam, kawai mutum ya rinka sakin baki da tsammanin wani abin kirki yake, kuma wallahi mutum na iya kai kanshi zuwa ga halaka. Akwai red line tsakankanin dukkanin bayi da Allah subhanahu wataala. Akwai wani red line din tsakankanin manzo sallallahu da dukkanin wani bawa wanda ba shi ba. Haka sai an yi taka tsantsan, in ba haka ba wallahi zaka halakar da kanka baka ankara ba. Dole ɗan adam su san bakin su, mutum ya iya magana, ya iya bakin shi. Wani abin kana kallon shi kamar ba komi ba ne ba. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Imam al-Khattabi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya wa mutane ne ladabi fi taqdimi mashi'ati Allahi ala mashi'ati man siwahu. Wurin da duk abin da ya shafi Allah ana gabatar da abin da Allah ya ga dama ne akan dukkanin ganin damar wani dan adam wanda ba Allah ba. Waqtaraha bi thumma, sai ya zaɓi idan za a yi magana a yi ta da thumma wurin akafi. To ko a Hausarka sai ka tsaya ka yi wanda duk wanda ya saurare ka zai gane waccan magana daban, wannan daban. Ba kawai ba ka rinka zubo magana zu kawai ana sauraron ka. Dole in za ka yi magana ta shafi Allah ko ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zaɓi kalmomi na natsuwar da idan za ka yi adafi za ka ɗora daga kaza sai kaza, to sai ka natsu ka ga tunda ka faɗi Allah, to in za ka funto da wace adafi da wace kalma za ka ɗora magana akai. Ka faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in za ka faɗi wani ne ai wanda ba shi ba, to da wace kalma za ka ɗora akai. Dole sai ka koyi ladabin magana a janibin Allah da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waqtara hadi thumma, sai manzon Allah sallam ya zaɓi ayi amfani da kalmar thumma, wadda ita linnasaqi ce wa tarafi. Ita summa tana zuwa ce linnasaqi domin ta koro magana, kuma at-taraki gwada cewa akwai jinkiri tsakanin kaza da kaza, ba ana yin kaza za a yi kaza ba, akwai jinkirtawa tsakanin wannan da wannan. Bi khilafil wawu, sabanin ita kalmar wawu wadda ita a larabci lishtiraki tana gwada tarayyar wannan da wannan, yanda za a yi wannan haka za a yi wannan. Ita summa tana gwada a'a, da aka gama wannan kuma sai a zo a yi wannan. Kaga wancan shine babba daban yake, sai an kammala shi za a zo a yi wannan. Wa misluhu alhadith al-akhar, misalin wannan kuma a wani hadisin daban, anna khatiban khataba inda annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mai huduba, wasu al'umma ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani gwanin magana daga cikin su sai ya miƙe zai yi magana. Fa qala, sai ya ce: man yuti Allah wa rasulahu, wanda duk ma Allah da manzon shi biyayya, faqad rashada, haƙiƙa ya shiryu. Wa man ya'sihima, wanda ya saba masu su biyu bai ida ba, fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon sallallahu ya ce masa: bi'sa khatibul qaumi anta, ya ce tur da bai huɗu ba a cikin mutane in dai kai ne. Qum, ya ce zauna. Au qala, ko cewa izhab, ya ce fita, tafi, tafi. Kaga yanda manzon sallallahu yake da kyakkyawan mu'amala da bin abubuwa sannu sannu. Allah ya ce: walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Amma zuciyar shi ta kasa daura wannan, saboda abu ne wanda ke alaka, red line ne tsakanin dan adam da Allah. A wurin magana dole sai ka koya. Mala ya ce qala Abu Sulaiman kariha minhu al-jam'a bayna ismayn bi harfi al-kinaya. Malamai suka ce me ya jawo manzal sallam yayi mai tsawa, ya tsawata mashi a wannan kalma? Suka ce saboda man sallam ya ƙi haɗa wannan da ya ta sunayen nan bayna ismayn bi harfil kinaya. Yace wa may ya'sihima, kaga a can farko cewa wa man yuti Allah wa rasulahu, da sai ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, sai kawo wawun da nan kawai cakuɗe sai kamar wannan da wannan da ɗaya sai wannan, domin manzon sallam ya gwada maka cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani layi, manzon Allah sallam a wajen layi, duk wani abin halitta. To nan kuma sai an yi faɗi, an taho, an taho, an taho, sannan za a fara kwasan mutane daga nan ɓangaren. Kowa sai ya iya, kowa da matsayinsa.
Wa dhahaba ghayruhu ila annahu inma kariha lahu al-wuquf ala ya'sihima. Wasu malamai suka ce a tsaya wannan da ya cewa wa may ya'sihima shi ya jawo manzon sallam yi masa wannan tsawar. Wa qawlu Abi Sulaiman asahu, malai ya ce amma maganar Abu Sulaiman ta fi zama ingantatta, kuma wannan ita ce maganar da Imam Nawawi ya kawo cikin sharhu Muslim, cewa ya abin da yasa manzon sallam ya masa wannan tsawar saboda cewa wa may ya'sihi ma, maimakon ya ce kamar yadda ya faɗi farko ya ce wa may yuti illaha wa rasulahu faqad rashada, sai ya ce wa may ya'si illaha wa rasulahu faqad gawa. Yace wannan cakuɗa su da ya gama su kamar abu ɗaya, sai manzon sallam ya tsawa. Haka ƴan uwa, duk abin da yake na Allah, manzon sallam baya wasa da shi, kuma baya ɗaga kafa akan duk wata mujamala, duk wani bi sannu sannu, to baya ɗaga wa ɗan adam idan ya shiga cikin wannan gona. Haka duk abin da yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba a ɗaga ma wani ɗan adam in ya shiga wannan gona. Da haka gonar nan layi kan iyaka ta Allah daban, in aka tsallako ta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sannan kowa kuma za a riƙa tsallako ta shi gwargwadon alaƙar shi da Allah, gwargwadon alaƙar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bai yiwa ka rinka sakin bakinka sai ka halakar da kanka baka ankara ba. Wa man ya'si, cewa wa qawl Abi Sulaiman asahu lima ruwiya fil hadith sahih annahu qala wa man ya'sihi ma faqad gawa wa lam yadhkur al-wuquf, bi ambaci wannan wuqufin ba, domin a wani hadisin ai cewa akai ya faɗi ba tsayawa yi ba, ya ce wa man ya'sihi ma faqad gawa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bi'sal bi'sa khatibul qaumi anta izhab. Kaga kenan ba tsayawa bace ta jawo magana, tun da tsayawa ce ai ba za a rawaito ya ce faqad gawa ba. Walam yadhkuru al-wuquf ala ya'sihima, shi wannan ba a kawo cewa wai akan ala ya'sihima anan ya tsaya ba. Mala yace wa qad ikhtalafa al-mufassiruna, mala yace shi yasa malaman tafsiri sun ƙari junan su sani, wa ashabul ma'ani, da malaman da ke bincike akan ilmul ma'ani, fiddo ma'anonin da ke cikin magana. Fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah ta'ala, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Aina an ce inna Allaha wa mala'ikatahu, sai aka ce yusalluna. An gane ko? To sai wasu malamai suka ce to nan yaya aka yi nan Allah ya haɗa, ya faɗi Allah sai ya ce da mala'ikunsa su ne wa manzon sallam salati. An ko gane magana sosai? Mala ya ce ita kalmar hal yusalluna raji'atun ala Allah ta'ala wal mala'ikatu amla. Ita kalmar yusalluna ta haɗa da Allah ne da mala'iku a haɗe a lokaci guda ko yaya? Fa ajazahu ba'dhum, sai suka ce, wasu malamai suka ce eh, hakan ya halatta. Wa mana'ahu akharuna, sai suka ce a'a, wannan ba zai yi ba. Li illati tashriki, suka ce saboda illar in aka ce yusalluna nan tasu ce su duka, kamar an hada salatin Allah da salatin mala'iku duk abu ɗaya ne ke, duk iri ɗaya ne. Alhali salatin Allah daban, na mala'iku daban. Kamar yadda nan gaba za mu ji malam zai faɗi meye salatin kai in kayi salati, me ma'anar salatin ka, me ma'anar salatin mala'iku, me ma'anar salatin Allah. Dukkanin su sunan su salati, amma ma'anar na Allah daban, ma'anar na manzan na mala'iku daban, ma'anar na namu mu ya ku bayi daban. Wa khassu damira bil mala'ika, suka ce shi wannan damirin na yusalluna na mala'iku. Wa qaddaru al-aya, sai suka kaddara aya cewa inna Allaha yusalli wal mala'ikatu yusalluna, kina akwai mahzuf. Kaddara ake inna Allaha yusalli, sannan wal mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Duk abin da yasa malamai suke ta wannan ƙoƙarin domin a koya ma dan adam ladabi da biyayya wurin mu'amala da Allah da mu'amala da manzansa. Kada dan adam ya zama kawai sakaka yake, yanda idan magana ta shafi abokinka ko ƴan gidanku ko wasu can kana sakin baki. Yanzu mafi yawa rashin tarbiyyar ta faɗa ma al'umma shine malam zaka wani wurin wallahi sai kai kuka, musamman tunda bala'in Facebook ya hau. Akwai abin da in ka duk wanda ke da sauran imani damuwa in yi wani abu wallahi sai hankalin shi ta kawai ga mutum ya ɗora hoton shi kawai ya ce sallu ala nabiyil karim, ka rasa gane menene yake so ya faɗi, me alaƙar hoton shi da sallu ala nabiyil karim. Wallahi rashin tarbiyya ne na inna na haɗa. Ka ɗora hoton Qur'ani mana, ko ka ɗora hoton Ka'aba, ko ka ɗora hoton masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma hoton ka me alaƙar hoton da wannan magana?
Kuma tsammani yake wai ya kulla abin kirki. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kuma rashin tarbiyya ne, rashin ladabi ne. Ka ɗora hoton wani mutum, ko naka ko na matarka ko na wani ma na budurwar shi zai ɗora, wai ya ce sallu annabi. Kai to wani sako kake so ka sauwa mutane? Me alakar hoton da abin da kake so a yi? Tsabagen rashin tarbiyya ne, malam. Allah shi kiyaye. Wa qad ruwiya an Umara radiyallahu anhu annahu qala: min fadilatika inda Allah an ja'ala ta'ataka ta'atahu sallallahu alaihi wasallam, faqad qala ta'ala: man yuti'ir rasul faqad ata Allah. An rawaito Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, yana cewa yana daga cikin falala da Allah ta'ala yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanya yi ma manzo Allah sallallahu da'a kawai yi ma Allah da'a ne, ba wai kamar yi ma Allah da'a ba ne wannan. Cire kamar, cire kamar. Yi wa manzo Allah sallam da'a yi ma Allah da'a ne, ba wai kamar yi ma Allah da'a ba ne. Saboda Allah cewa wa man yuti'ir rasula, kawai haƙiƙa haƙiƙa ka yi ma Allah biyayya ne kawai. Wa qad qala ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah. Allah cewa in kun kasance kuna son Allah, to ba za a gane kuna so da gaske kuke ko kuma da wasa kuke. Kawai alamar kuna so, fattabi'uni, ku yi wa manzon sallam biyayya. Da kai wa manzon sallam biyayya, to kana son Allah. In zaka cika garin nan da kai masoyin Allah ne, annabi yayi gabas kai yamma, to sunanka makiyin Allah kawai. Ka yadda ko baka yadda ba, sunanka ne wannan, kuma matsalar ka ce. Warwiya annahu lamma nazalat hadhihi al-aya, an rawaito yayin da aka saukar da wannan ayar, qalu, sai suka ce inna Muhammadan, sai kafirai suka ce inna Muhammadan yuridu an nattakhidahu hananan. Suka ce wai manzon sallam yana so ne mu riƙe shi abin yi abin rahama, kamar takadatin nasara Isa, kamar da kiristoci suka riki annabi Isa abin rahama. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da qul ati'u Allah war rasul. Ka dai gaya musu su yi ma Allah biyayya kuma su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Faqarana da'atahu bi da'atihi ragman lahu. Sai Allah ta'ala ya cakuɗa yi masa da'a da yi wa annabi sallam, ya haɗa su wuri guda, ko kin su ko sun ki ko sun so, ragaman anhu, sai dai su mutu da bakin ciki, amma dai Allah ta'ala ya haɗa yi masa da'a da yi wa manzon sallam da'a a wuri guda. Wa qad ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana qawlihi ta'ala fi ummil kitabi. Malaman tafsiri sun ƙari junan su sani a wurin menene ma'anar faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Fatiha: ihdinas siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim. Ka shirya da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Qala Abul Aliya, Abul Aliya an rawaito ya ce, da shi da Al-Hasan al-Basri suka ce siratal mustaqima huwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tafarki madaidaici shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khiyaru ahli baitihi, da zababbun iyalan gidansa, wa ashabihi, da sahabbansa. Tafarkin da suka bi to shine siratul mustaqima. Allah ta'ala ya ce, ai Allah ta'ala ya ce wa ihdinas siratal mustaqima, ko siratal mustaqima innan shine siratal ladzina an'amta alaihim, waɗanda kai ni'ima a gare su. Kuma Allah ya faɗi cewa wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Da kuma zababbun iyalan gidan manzon sallam suna cikin as-siddiqina, suna cikin ash-shuhada'u, suna cikin as-salihina. Sahabban manzon sallam suna cikin as-siddiqina, suna cikin ash-shuhada'u, suna cikin as-salihina. Shi yasa Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti mai tafsirin Adwa'ul Bayan, a tafsirin suratul Fatiha wurin wannan ayar sai yake cewa da aka ce ihdinas siratal mustaqim, ka shirya da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Sai ce waɗannan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa Abubakar da Umar da Usman da Ali. Yace saboda ai Allah cewa yi min alladhina ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, cikin annaba kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, was-siddiqina, siddiqin wannan al'umar shine sayyidina Abubakar, min was-siddiqina wash-shuhada'i, shuhada'u sayyidina Umar shahidi ne, sayyidina Usman shahidi ne, sayyidina Ali shahidi ne. Sannan wasu da sauran nagartattun bayi su biyo baya. Shi nan malam shi ba ka wannan.
Hakahu anhu ma Abul Hasan al-Mawardi wa haka Makiyu bin Abi Talib al-Qaisi ya ce ya rawaito daga gare su. Wa qala huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu Abubakar wa Umar. Wasu kace su ne shine manzo sallam da sahabbansa Abubakar da Umar. Wa haka Abul Lais as-Samarqandi mithlahu, haka Abul Lais as-Samarqandi haka ya rawaito cewa manzo sallam ne da waɗannan manyan manyan sahabban nasa. Ya rawaito haka an Abil Aliya fi qawlihi ta'ala siratal ladina an'amta alayhi. Qala fa balaga dhalika al-Hasan, wannan labarin sai isan ma Hasan al-Basri, fa qala, sai ce sadaqa wallahi wa nasaha, yace wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne kuma daidai wannan magana take. Wa haka al-Mawardi dhalika fi tafsir siratal ladina an'amta alaihim an Abdurrahman bin Zaid. Haka Imam al-Mawardi haka ya hakaito wannan magana a cikin tafsiri wurin fassara siratal ladina an'amta alaihim daga Abdurrahman bin Zaid. Wa haka Abu Abdurrahman as-Sulami an ba'dihim fi tafsir qawlihi ta'ala faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Abu Abdurrahman as-Sulami da yazo wurin tafsirin faɗin Allah ta'ala faqad istamsaka bil urwati al-wusqa, sai ya kama ganin malamai menene al-urwatul wusqa, sai ya ce malamai, wasu malamai sun ce kaza, wasu malamai sun ce kaza, wasu malamai sun ce kaza. Sai ya ce kuma akwai malaman da suka ce annahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ai al-urwatul wusqa, igiyar nawa take mai tsananin kwari wanda in ka riƙe ta ba za ta cire ba sai aljanna za ta kai ka, shine dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah cewa wa in tu'iuhu tahtadu, kawai ka ne biyayya kai sunan ka shiryayye, kawai shiryayye ne kai. Wakila aka ce al-islamu shine musulunci. Wakila aka ce shahadatu tauhid shine faɗin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Duk dai magana dai suna juya ne su zama kusan abu ɗaya. Wa qala Sahal fi qawlihi ta'ala, Imam Sahal bin Abdullah Tustari ya faɗi a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da zaka zauna kai ɗan adam ka rinka ƙirga ni'imomin da Allah ta'ala ya maka, in dai kai mai lafiyan tunani to ba za ka iya kirge su ba har abada. Ni'imomin ba su kirguwa. Qala Sahal bin Abdullahi ya ce ni'matuhu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka zauna kawai ka ƙirga ni'imar da Allah ya yi maka sanadiyar aiko maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya a duniya, ba za ta iya har abada. Babu wata daraja, ba ka da wata falala, ba ka da wata kima da Allah ya yi maka bayan kasancewarka musulmi irin aiko maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya. Ba ka wata daraja ta wuce wannan. Saboda musulmi kaga an yi musulmai a zamanin Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, duka. Annabi Ibrahim Allah ce huwa sammakul muslimin min qabl. To kasancewarka musulmi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daraja ta kai wannan gabaki ɗaya. Dan shi wani cewa kafin duk wani musulmin da aka yi a zamanin Annabi Adam, wanda aka yi a zamanin Annabi Nuhu, wanda aka yi a zamanin Annabi Ibrahim, wanda aka yi a zamanin Annabi Musa, wanda aka yi a zamanin Annabi Isa, dukkanin su ka wuce su a wurin Allah subhanahu wataala. Kasancewarka cikin musulman zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ku din kuntum din su wane ne? Ku din ne al'ummar da ke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi bibiye su har zuwa tashin alkiyama. Idan ita ni'imar musulunci, ni'imar kasancewarka cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana da tunani to babu wata ni'ima da Allah ta'ala yi maka a duniya bayan kasancewarka musulmi irin wanda ta kai wannan. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata ta, ulaika humul muttaqun, waɗannan su ne masu jin tsoron Allah. Al-ayatayn. Mala ya ce aksarul mufassirina, mafi yawan malaman tafsiri sun tafi ala anna alladhi ja'a bis-sidqi, cewa wanda ya zo da gaskiya huwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce wa huwa alladhi saddaqa bihi, kuma shine dai wanda ya gaskata abin da ya zo da shi. Wa quri'a, an karanta sadaqa bi takfif. Wannan sadaqa ko da an karanta ita ba ta cikin qira'atul ashara, ba qira'a bace wata take mutawatir. Wa qala ghayruhum alladhi sadaqa bihi almu'minuna, wanda mu'mini suka gaskata shi. Wa qila, wasu malamai suka ce alladhi ja'a bi sidqi wa sadaqa bihi shine alladhi sadaqa bihi huwa Abubakar. Wa qila Ali, wa qila ghayru hadha min al-aqwali. Kace wasu maganganun da yawa da an rawaito a cikin wannan magana. Wa qala Mujahid fi qawlihi ta'ala ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.
Qala bi Muhammadin wa ashabihi, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Yace Imamu Mujahid ke cewa faɗin Allah ta'ala, ku saurara, da ambatan Allah ne zuciya take natsuwa. Yace bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, ta hanyar ambatan ni'imomin da Allah ya yi wa manzon sallam da sahabbansa, sai zuciyarka ta samu natsuwa, ta samu kwanciyar hankali. Matukar zaka tuno, ka ambata, ka tuno ni'imar da Allah ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ya masa sahabbansa, sai ka samu natsuwa cewa kai din in Allah ya so ya yarda ba za ka ci zai yatsa ba a ran tashin alkiyama, matuƙar ka dora inda suka dora. Sai da dama idan sun yi gabas kai kayan yamma, to kaga dama wannan kuma mahaɗan ma kaga ai ba za ta haɗu ba. Allah ta'ala shi samu dace. Mala ya ce al-faslu sani, sai fasali na biyu, fi wasfihi ta'ala lahu bi shahadati, ta inda Allah ta'ala ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shi mai shaida ne, wa ma yata'allaqu biha, da abin da yake ratayuwa da wannan maganar, minas sana'i, na yabo, wal karama, da karamci. Ita wannan kalmar ta cewa manzon sallam mai shaida ne, abin da ke tattare da ita na yabo da kuma karramawa. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Allah ta'ala ya ce ya kai wannan annabi, lalle mun aika ka ka zamanto shahidan, kai mai shaida ne ga al'umma, wa mubashiran, kai mai ma al'umma bishara ne, wa naziran, kuma kai mai yi wa al'umma gargaɗi. Jama'a Allah ta'ala lahu fi hadhihi al-ayati daruban min rutbati al-usrati. Allah ta'ala ya hada mashi a wannan aya nau'uka na matsayi waɗanda suke maɗaukaka, wa jumlata awsafin min al-midhati. Allah ta'ala ya haɗo wasu jumloli na siffofi waɗanda suke ababen yabo. Faj'alahu shahidan, Allah ya sanya mashi shi, ya sanya shi shi mai shaida ne, ala ummatihi li nafsihi, shine zai yi shaida ga al'ummar shi a karan kanshi da kai cewa ya isar da saƙon Allah. Ku fahimci wannan magana. A ƙa'ida idan ka zo ka ce kayi kaza, ai wani ne zai zo ya ce shi ka cewa eh yayi. Shi Allah sai ya sa manzon sallam shi zai zama shaida ga al'umma shi cewa ya gaya mata saƙon Allah. Kaga ai wannan matsayin ba kowa ke da shi ba a wurin Allah ta'ala. Shi ne zai shaidi kanshi kuma Allah ya ce shaida wa tayi. Shi zai shaidu al'umma ta cewa ya Allah, na isan maku saƙonka, na isan masu saƙonka, kuma Allah ya ce shaidawar ka tayi. Sauran annabawa kau waji'ina bika ala ha'ula'i, su al'ummar annabi ne za su zama shaida akan sauran annabawa sallallahu alaihi wasallam. Bi iblaghihim risala, cewa ya isa masa da sako, wa hiya min khasa'isihi. Wannan fa abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake banta da wannan, sauran duk ba su samu wannan. Wa mubashiran, annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zama mai bushara li ahli ta'atihi, ga waɗanda suka yi mashi da'a. Wa nadhiran, an aiko shi ya zama mai gargaɗi li ahli ma'asiyatihi, ga wanda suka saba mashi. Wa da'iyan, kuma shi mai kira ne ila tauhidihi, zuwa ga kadaita Allah ta'ala, wa ibadatihi, da bauta ma Allah ta'ala. Wa sirajan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitila ce, muniran, mai haske, wanda duk ya bi ta ba zai fada cikin duhu ba. Yuhtada bihi lil haqqi, da wanda shi ne ake shiryuwa zuwa ga gaskiya. حدثنا الشيخ أبو محمد بن عتاب، حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد المروذي، حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف، حدثنا البخاري، حدثنا محمد بن سنان، حدثنا فليح، حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال، عطاء بن يسار يتي: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص، نا حدد عبد الله بن عمرو بن العاص، فقلت سينتي: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haka bayan Allah suke, sun haɗu da sahabi, aka ce musu wannan sahabi, abinda za su ci ne, dan Allah ba ni labarin wasu maganganu daga cikin maganganun manzon sallam, ba gaya min da Allah siffofi na halitta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaya min siffofi na ɗabi'a na manzon. Ana gaya maka kana jin wani daɗi a zuciyarka, domin kana jin wani abin da ƙwaƙwalwarka ba ta taɓa tsammanin za ta ji shi ba a rayuwa. Ka saurari maganar manzon sallam, ka saurari halayensa, ɗabi'unsa, siffar shi na halitta, siffar shi ta mu'amala, ya yake kaza, ya yake kaza, sai a riƙe domin kai ma ka ɗora a wannan ko ka samu ka tsira duniya da lahira. Sai ya ce Ajal sai ya ce to insha Allah. Sai ya ce wallahi innahu la mawsufun fit tawrat. Yace ka sani fa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an siffanta shi tun a cikin at-taura, bi ba'd sifatihi fil qur'ani, da wasu sifofin da a cikin alqur'ani ma an siffanta shi da su. Allah ta'ala ya faɗi a cikin at-taura ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan, lalle na aiko ka zama mai shaida ga al'ummarka, wa mubashiran, ka zama mai bishara ga al'umma, wa nadhiran, ka zama mai gargaɗi, wa hirzan lil ummiyina, ka zama kariya ne kai ga al'ummar ka larabawa. Anta abdi, lalle kai bawa na ne, wa rasuli, kai manzona ne, sammaituka almutawakkil, na sanya maka suna kai almutawakkil ne, mai jingina lamarinka zuwa ga Allah ne gaba ɗaya. Laysa bi fazzin, kai ba mai kakkausan hali ba ne ba, wala galizan, kai ba mai kwatsa wa mutane maganar da kaga dama ba ne ba, wala sakhabin fil aswaqi, kai ba mai daga murya ba ne a kasuwa. Bai daga cikin kimar mutum kawai duk inda taron mutane ake kawai murya kace ake yi, ah, kana ta ihu, ba daraja malam. Wala yadfa'u bisayyi'ati sayyi'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi mai mummuna ya mai da mummuna, ba a yi. A wani ce ni kai mun wai in aka yi mai kankara shi sai maka da ice, shi na itace ma zai maka, ka kankara kai mashi, amma shi na itace ma zai maka. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake. Walakin ya'fu, shi yana yafiya, wa yaghfiru, yana ya'fu, yana kawar da kai, wa yaghfiru, kuma ya yafiya. Walan yaqbidahu Allah, Allah ba zai amshi rayuwarsa ba hatta yuqima bihi al-millata al-auja, har sai Allah ya tsaida ya miƙar da wannan tafarkin da wasu suka karkatar. Allah ta'ala sai da ya aiko manzon sallam ya tsaye da mutane, ya gwada musu addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abu, kamar yadda ya faɗi a ranar da aka yi hajjatul wada, ya ce babu wani abu da zai kusantar da ku zuwa ga Allah face sai da na gaya muku. Haka ne? Suka ce haka ne. Daga hannu ce Allahumma shahad, Allah ka shaida sun ce haka ne. Babu wani abu da zai kai ku ga wuta a rayuwarku, babba ne ko ƙarami, sai da na gaya muku. Haka ne? Suka ce haka ne. Ya daga hannu ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida sun ce haka ne. Yana gama Allah ya ce to al yawma akmaltu lakum dinakum, daga yau addinin ya cika, tunda kun yadda babu wani abin da zai kai ku gidan aljanna face sai da ya gaya muku, babu wani abin da zai tseratar da ku daga wuta face sai da ya gaya muku, to addinin ya cika. Kawai abin da ya rage maka shine ka bi. Allah ta'ala ya taimake mu mu bi mu tsira a duniya da lahira. Bi an yaqulu la ilaha illallah, al'umma ta rinka cewa la ilaha illallah. Wa yaftaha bihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya buɗe a ayunan umya, idanun da suka daɗe a makance ta hanyar su ba su taba ganin gaskiya ba, su taba ganin daidai ba. Al'umma malam ta daɗe a cikin rayuwa duk kawai ɓanna ita ce daidai. Zuwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya buɗe awa, ya ce ya gwada ma al'umma wannan fa abun ɓanna ce, wannan shine daidai. Wa azanan summa, aka buɗe kunnuwan da suka daɗe a kurmance, su alkhairi ba su san shi ba, a kun ba su taba jin shi ba. Annabi sallam ya fara gaya masa alkhairi a tashin farko a rayuwarsu. Wa quluban gulfan, zukatan da suka daɗe a daɗe, Annabi sallam ya yayi alkhairi ya rinka tasiri a cikin waɗannan zukatan. Wa zikira misluhu an Abdullahi bin Salam wa Ka'ab al-Ahbari, irin wannan ruwayar an rawaito irin ta daga Abdullahi bin Salam da kuma Ka'ab al-Ahbari, wanda dukkaninsu da Yahuda ne suka zo suka musulunta. Wa fi ba'd turqihi an Ibn Ishaqa, a wani sashen na hanyar wannan ruwayar daga Ibn Ishaqa sahibul Magazi, ya ce wala sakhibin fil aswaqi, shi ba mai daga murya ba ne a cikin kasuwa, wala mutazayyinun bil fuhshi, shi baya kwalliya da alfasha. Ka sana ga cikin bala'in mutane malai yanzu kaga mutum yana kwalliya da saban Allah. To mutum fa ina kwalliya ta kai ka saban Allah? Biki wa za ka yi? Kai baka ɗauko bidiyon lokacin da aka ɗaura auren, aka yi salati, aka yi hamdala ga Allah, aka ɗaura maka aure, baka ɗaura saman Facebook ba, amma ka ɗauko bidiyon rawar da ake wurin fatin kana ɗorawa. Kaga tsabagen kwalliya da saban Allah ke. Mutane malam duk abin da ya shafi na kirki, mutum ba za ka gan shi yana neman ya kwallata ya gwada kan shi da shi ba sai abin da yake saban Allah. Za ka ga ya zai je ya wani abu na sako, Kuma ya zo rinka ba mutane labari har yana nishaɗi, yana kyalkacewa da dariya saboda kwalliya da saɓan Allah. Allah shi kiyaye. Wala qawwalin lil khana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala qawwalin lil khana. Annabi sallam baya baka taba jin wata magana ta banza daga bakin shi, ba za ka taba jin ta ba har ka mutu, ko mun bakin cikin ka. Duk yanda kake neman shi da wata, ba ka taba jin wata magana abu wanda bata dace ba daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Usaddiduhu li kulli jamilin, Allah ya ce na dora shi ne akan duk wani abin da yake mai kyau. Wa ahabu lahu kullu khuluqin karim, Allah ya mashi baiwa duk wata kyakkyawar ɗabi'a. Wa aj'alu sakinata libasahu, Allah ya sanya natsuwa ita ce sitiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal birru, biyayya ga Allah, shi'arahu, shine babban rigar da ke saman rigar shi ta ciki. Wattaqwa damiruhu, tsoron Allah subhanahu wata'ala shine da baibayin tsoron Allah subhanahu wata'ala shine abin da ke cikin zuciyarsa. Wal hikmata ma'qulahu, hikima ita ce ta yi masa da baibayi a rayuwa. Duk abin da zai zaga akwai hikima a cikinsa. Wasidika wal wafa'a ɗabi'atu, gaskiya da cika alƙawari shine ɗabi'arsa. Wal afwa wal ma'rufa khuluquhu, yafiya da bin mutum da kyakkyawan abu shine ɗabi'arsa. Wal adala siratahu, adalci shine a cikin tarihin shi gaba ɗayan shi. Duk abin da zaka rubuta tarihin shi zaka ga adalci ne zunzurutun shi. Kuma wannan fa maƙiyansa ma sun sallama da wannan. Wal haqqa shari'atuhu, shari'arsa ita ce gaskiya. Wal huda imamahu, shari'a ita ce jagorarsa. Wal islama millatahu, musulunci shine tafarkinsa. Wa Ahmad ismuhu, Ahmad kuma shine sunansa. Ahadiya bihi ba'da dalala, Allah ta'ala ya shiryar da al'umma sanadiyar shi bayan da al'umma ta rufe cikin bata. Wa u'allima bihi ba'da al-jahala, Allah ya sanar da shi, ya sanar, Allah ya yi amfani da shi wurin sanar da al'umma ilimi bayan da al'umma ta daɗe cikin jahilci. Wa arfa'u bihi ba'da al-kumala, Allah ta'ala ya ɗaga bayinsa da yawa ba'da al-kumala, bayan da a ɓoye suke, al'umma bata san su ba, sanadiyar manzon sallam suka san su. Kai yanzu in banda manzon sallam ba za ka taɓa waye Abubakar ba, ko waye Umar, ko waye Usman, ko waye Aliyu, ko waye, duk waɗannan ba mu san su ba in banda sanadiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an yi masu irin sunayensu a duniya barkatai kila kafin su, amma la duk ba mu san su ba. Wannan dai Abubakar ɗin da ya zamani manzon sallam, saboda alaƙa shi da manzon sallam shi yasa muka san shi. Shi yasa ba wai su ba, hatta kafiran sun ci wannan albarka. A to kai yanzu in banda manzon sallam, kai ma ka san wani Uqbatu bin Abi Mu'ayth ne, me ruwanka da shi? A to ai dalilin da yasa ka san shi, tarnaƙin da ya nemi ya kawo manzon sallam yasa ka san shi, kuma har duniya ta shi muna tsine masa. Sannan wa usmiya bihi ba'dan nukira, ake ambatan sunan mutum bayan da ba wanda ya san sunan shi, yanzu ake ambatan sunan shi har duniya ta yi sanadiyar alaƙa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ai ba mu san wace ce Aisha ba, ba mu san wace ce Khadija ba, ba mu san wace ce Ummu Salama ba, wallahi in banda auren su da manzon sallam. Ai an yi mata sun yi dubu, sun yi miliyan, sun yi biliyan, wallahi ba ruwan mu da su, ba mu ma san su ba. Waɗannan mun san su ne muka riƙe su, muke ambatan su da alkhairi saboda wallahi alaƙar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ukusira bihi ba'da al-qilla, an yawaita al'umma, da al'umma tana watsa ne ƙilla, wancan daban, wancan daban, wancan, aka hada suka zama tunanin su ɗaya sanadiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhkuru iz antum qalilan mustada'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum. Wa ughniya bihi ba'da al-aila, Allah ta'ala ya wadatar da al'umma da yawa waɗanda za su na cikin baƙin talauci, sanadiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yalwata arzikinsu. Wa ajma'u bihi ba'da al-furqa, da al'umma ai raba take, waccan kabilar ba ta shiri da wannan, wannan ba ta shiri da wannan, sai gashi yanzu wadhkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana.
Da an baku ko wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Allah ya ce min fa anqazakum, sai Allah ya tsamo ku. Alan malam, ko wannan ayar ka karanta, kai mata tadabburi, ka fahimce ta, za ka fahimci cewa lallai duniya bata taɓa ganin wani abu da ya taimaki al'umma ba irin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wa ullifu bihi ko ba'da bihi bayna qulubin mukhtalifatin wa ahwa'in mutashakkita, son zuciya, wancan da nashi, wancan da nashi, wancan da nashi. Amma sanadiyar manzon sallam aka zo aka haɗu guda, suka zama tunanin su zama kwara ɗaya ne. Ya za a yi addini ya ɗaukaka? Ina za a addini? Ina za a dawo addini? Wannan fa haɗawar da ya masu ne har ya zama wani daga cikinsu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ne ya shaide su da wannan da kanshi. Ko ba wani abu ba ne ba, kawai shi jagoran ne da ba a taɓa yin wani jagora irin shi ba a duniya, to sai aka yi mabiyan da ba a taɓa mabiya irin su ba a duniya. Malam, gwargwadon nagartaccen jagora, gwargwadon nagartaccen mabiya. Gwargwadon yadda jagora yake lalatacce, haka na bayan za su zo lalatattu. Yanzu duniya ta taho ƙarshe ƙarshe, ai kaga mu mu tsine ma shugabannin, su su tsine mana, haka ba ake. Ha to malam, da fa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan fa mutane ne fa irin kama waɗannan sahabban, amma sun kuma kai abin da ma za ka sani ya kamata ƙwallo ta gaya maka. Su fa sun keto zamanin jahiliya, lokacin da ba a san daidai ba, ba wani abu mai suna daidai, rashin sanin daidai shine daidai. Amma daga haɗuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ɗan lokaci kaɗan, saboda shi ɗin ne wanda Allah ta'ala ya tsara shi da kansa. Haka wannan zaman shi da su suka fahimci cewa za su iya barin komai a duniya su yi biyayya gare shi. Allah cewa ya lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, suka bar gidajensu, duk dukiyar da suka mallaka a duniya suka batta. Wani haka ya baro Makka ya taho Madina, daga rigar shi sai abin da ke jikin shi na wando kuma makamancin haka. Duk abin da ya mallaka a duniya da ɗa'a da dukiya da gidaje basu a can. Kuma Allah ne da kanshi ya faɗi, ya ce ba wani abu ya sa bai yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiquna, waɗannan su ne waɗanda maganar su, aikin su ya gazgata maganar su. Yanzu da magana ba ni ke faɗi balle ka ce ƙarya nake, kowa ne ke faɗi balle ka rena shi. Allah ne ke faɗi da kanshi, ya ce kuma walladina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Allah ya ce kai ba ma wannan ba, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Duk wani ba wani abu ya faru fa, shugaba ne aka dace ma. Wannan fa a lokacin fa gaba ɗaya aiko manzon sallam shekara 13 ne duka. Bala ka zo ka shekara 100 kada abu ba yadda ka canza, to za ka canza? Ai kai ba canza zan ba ne ba. Wani an ce shi ya ce shi shirye yadda balle shi da wani a zo ai ta hayaniya. Malam, lokaci guda inda gaske kake, sai Allah ta'ala sai ya tallafa maka. Malam, duk wannan abin sun fahimci cewa lallai baka ga lokacin da aka zo Zaid bin al-Haris ba, bawa ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daidai lokacin da aka aiko man ko gab da za a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai sai gab da za a aiko shi ko bayan an aiko shi, iyayen suka ji labari, tunda dama can kama shi aka yi. Iyayen su wani ya zo Makka cikin dangi, sai ya ga Zaidu, sai ya je ya ga ma dangin shi, yace kai na ga dan dan nan naku da aka ɗauke tsawon shekaru yana can yana bauta a Makka. Suka taho da dukiya da dukiya mai yawa, suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi suka iske, suka ce ya kai wannan bawan Allah mutumin kirki ne kai, kai dan dan babban gida ne, iyayenka manyan mutane ne, wannan yaron da ke wurinka yake bauta Zaidu dan dan mu ne, yana da iyayen shi da komai nashi, ka taimaka mana, ka gaya mana duk abin da kake nema a duniya mu baka, ka ba mu fansar dan mu. Yace wannan ya kawo ku? Suka ce, yace wannan duk ba wata matsala, ku je ga ayyukan ku magana da shi. In ya zaɓi tafiya da ku, ko naira ban buƙata wurin ku, ku tafi da shi. Amma in ya zaɓi zama da ni, a ba zan fifita kuma buƙatar shi ba akan buƙatar ku. Suka ce a wannan ai ba matsala, yiwuwa duniya ne zai zaɓi bauta akan zaman shi ɗan taka a wurin kawo bauta yake. Suna warewa da shi, suka ce gashi gashi, yace ai ba zan taɓa fifita wani ba a duniya akan wannan bawan Allah da muka tare da shi. Saboda mu'amalar Halayen. Amma malam, ɗabi'unmu yanzu in ba jawo musuluncin zagi ba, yoyo me suke mana? Allah ya shi kiyaye. Mu samu ri mu tsaya. Wa fi ina ne? Wa umamin mutafarriqa ko al'u shine wa umamin mutafarriqa, ya haɗa kan al'ummomin da suka wawwatse suka zama daban-daban, ya haɗe su a wuri guda. Wa aj'alu ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Allah ta'ala ya sanya al'ummar manzon sallam ita ce mafificiyar al'ummar da aka taɓa fitarwa a ban ƙasa. Mu ɗin ai falalar da muka samu saboda alaƙar mu ce da mu al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu da wanda ya kuskure, Allah ta'ala shi ya fi mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.